San shugabannin mai yan uwa, mu san dukkanin gwagwarmayar da sun kai.
Ba shakka, kamar yadda nake cewa, abin da ya fi faranta min rai a rayuwa shine samun kaina a cikin ma'aikatan addini tsawon rayuwata. Kamar yadda tun da na taso na dai faɗi, banda ɗan harkar kasuwanci da na yi, to rayuwata gaba ɗaya magana ce ta karatun addini da kuma aikin addini. Sama da shekara kusan 40 a cikin wannan yanayi nake. To wannan yana faranta min rai. Duk wata damuwa in ta same ni, in na kalli waiwaye, na kalli rayuwata, na ga cewa na ƙarar da ita ne a cikin harkar addini, to sai in ji sanyin zuciya. To a baya na faɗi wani abu na damuwa ƙwarai da gaske, duk da ba ni kaɗai ya shafa ba, ya shafi wannan jama'a gaba ɗaya. Wato abin da yake har yanzu na kasa mantawa da shi, abin da na wanda wani malami wanda ɗazu na ambace shi a cikin jawabi a baya cewa wani profesa wanda ya rubutu ya aibata mu da shi'anci a matsayin wannan jama'a. Wannan abin ya daki zuciyata kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ba don komai ba, saboda a littafi ya rubuta, littafi ya yi. An san kuma irin yadda littafi yake shiga cikin, baka san iya inda zai je ba. Kuma duk wanda ya karanta shi zai ɗauki magana ce ta gaskiya, tunda malami ne, an ce kuma profesa ma. To amma ga sharri ne ya ƙaga ya danganta gare mu, musamman mu da muke jin mun yi yaƙi da shi a iya iyawanmu. Allah ya shaida, mala'iku sun shaida, al'umma sun shaida, amma wani ya zo ya danganta mu da wannan mummunan aƙida ta zagin sahabban manzan Allah, babu abin da ya kai bacin rai kamar sa. Don haka wannan yana cikin, wannan shine babban abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, abin da ya ɓata min rai, kuma ba ni kaɗai ba, duk wannan jama'a ta Jama'atu Tajdidul Islami mu ya jefa, ba wai ni kaɗai ya jefa ba. Don haka ga wani nauyi ne mai girma wanda zai shiryi ba da amsar ranar alkiyama a gaban Allah. Al'umma, jama'a guda ka jefe ta da mummunar aƙida.
Mu san shugabannin mai yan uwa, mu san dukkanin gwagwarmayar da sun kai.
Kamar yadda aka san ɗan adam daman mahallin buri ne, akwai burika da yawa, amma mafi burin da ya fi kowanne a wajena shine ina so Allah Ta'ala ya wanzar da ni a cikin wannan aikin har ya karɓi rayuwata da kuma kyakkyawan wato cikawa, saboda aƙiba ita ce mafi haɗari. Mun yi mu'amalar nan addini da wasu mutane, kuma yadda mun ga yadda wasu suka koma, wanda da muna aikin nan tare da wasu, wanda yau an wayi gari sun koma suna zagin sahabban manzan Allah da bayin Allah. Mun ga waɗanda muka yi aiki tare da su a zahiri, mun ga mutane ne masu ikhlasi, masu ƙoƙari da himma, amma kuma rayuwarsu a ƙarshe ga ta yadda ta zama. To don haka babban burina shine Allah ya wanzar da ni a cikin wannan aiki na ƙoƙarin dawowar shari'ar musulunci, ya kuma arzuta ni da har raina ya fita ina cikin wannan aikin, kuma ya karɓa a matsayin aikin da zai bani lada. Wannan shine babban buri.
Mu san shugabannin mai yan uwa, mu san dukkanin gwagwarmayar da sun kai.
To gaskiya akwai, wato ni a fahimtata, wato muna da akan wannan addinin ko abin da muke kira zuwa gare shi, wato shi Allah yana yin baiwarsa, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wato ba ma alfahari, ba mu yi kowane irin aiki da ya cancanci Allah ya yi mana haka ba, illa falalarsa. Muna da wata fahimta ta addini, irin fahimtar salafus salihin, wanda da yawan mutane a yanzu ba su yi wa addini irin wannan fahimtar ba. Wato shine abin da Shahid Hassan al-Banna rahmatullahi alaihi yake cewa, wato a cikin Usulul 20 na farko ya kawo alfaham, wato kyakkyawar fahimta ta addini, wanda addini yana da shimuliya da wasaɗiya, wanda Wannan tafiya tamu akan waɗannan abubuwa take. Da yawa wasu suna ganin in ka ɗauki ɗan wani ɓangare na addini ka riƙe kana yi, shi kenan ya wadatar da kai. Alhali kuma mu abin da muka fahimta daga abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam shine ya zo da addini ne da rayuwa gaba ɗaya. Bai yiwuwa ka raba addini daban, rayuwa daban. Mu fahimtar da muka yi wa addini kenan, wanda shine abin da muka ga alaihi salatu wassalamu ya rayu a kai kenan. Kuma duk mujaddadai irin wannan fahimta suka yi wa addini, shi yasa suka tashi suka yi tajdidi. To da a ce malaman wannan al'umma da al'ummar musulmi gaba ɗaya za a dawo kan wannan fahimtar ta cewa abin da annabi da sahabbansa da magabata suka yi shine lallai al'umma ta zama tana ƙarƙashin addininta. To da abin da ya kamata malamai kowa i kira zuwa ga a dawo kan tsarin shari'ar addinin musulunci. Wannan shine abin da muke so mu gaya wa, muke ta ƙoƙari mu ga al'umma ta fahimce mu. Amma dai wasu sun fahimce mu, wasu ba su fahimce mu ba. Wasu suna ganin kawai mu 'yan siyasa ne, kullum ba mu da aiki sai magana gwamnati, sai magana shugabanci. Wasu suna ganin mu Ikhwan kawai ba su da wani aiki, burin 'yan siyasa ne mu kawai, hankoran mu dai mu kai kan kujerar mulki. To abin da mu muka fahimta, addini in ba shi da gwamnati ba zai samu abin da yake so ba. Sallar da azumi da zakka da hajji muna ganin yadda suke a yanzu, me matsayinsu? Shine muke karantawa a littattafanmu na fiqh. In mutum yanzu ya ce ba zai sallah ba, akwai wanda ya sai ya sa shi ya sallah? In musulunci na da gata, ya za a yi wani mutum musulmi ya ce ba zai sallah ba, a ƙyale shi? Duk wannan munkarat ɗin da muke gani, baɗaloli ga sanan, in musulunci na da gwamnati, wani ya isa ya zo ya fasadi a bayyane? Ai ba wanda ya isa. To mu abin da muka fahimci, musulunci in ba shi da gwamnati to ya zama suna. Yanzu sai wanda ya ga dama zai ba da zakka, sai mutum ya ga dama kuma yanda ya ga dama. Amma haka mu abin da musulunci ya koyar, idan mutum ya hana, ya ƙasa ake a karɓa. Abinda sai na Abubakar ya yi kenan. Kuma har malaman fiqh suka ce an kashe mutum wajen karɓar zakka da ya hana, jininsa ya zama hadaru, ya zama banza, ba za a biya ba diya ga iyalansa, babu laifi a wajen Allah dan an kashe shi a wajen ƙoƙarin ƙwatar zakkar da ya hana. Wannan shine koyarwar musulunci. Amma saboda musulunci ba da gwamnati, yanzu zakka ina take? Sai mutum ya ga dama zai bayar. To wannan fahimtar ita muke, ita ce babban burinmu, ba ni kaɗai ba, duk ɗan JTI burinsa ina ma al'ummar musulmi za su samu irin fahimtar da muka yi wa musulunci. Ba kuma wai dan mu wasu ba ne ko waɗansu gagaruman malamai ne ko wasu manyan waliyai ba ne, a'a, zalika fadlullahi yutihi man yasha.